Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakken bidiyon da muke ɗauke da su, domin dai gudun irin yadda ake yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta akan asalin ainihin abin da ya faru da Adam A. Zango da ƙaninsa da kuma wato Oga Abdul a cikin wannan mota, kamar yadda wato ƙanin Adam A. Zango ya yi bayanin abubuwan da suka faru a daidai lokacin da wannan accident ɗin zai faru da kuma dalilin da ya sa wannan accident ɗin har Allah ya kawo musu ita ta same su a daidai hanyar su da suka taso daga jihar Kaduna zuwa jihar Kano Dabo, da kuma halin da suke ciki da kuma duk wasu bayanai da mun same shi ne kai tsaye daga bakin ƙanin Adam A. Zango, wanda shine dai direban da yake tuka wannan mota, wato Kabiru Abdullahi Zango. Sannan masu sauraro, da Allah za mu so da ku sharing na wannan bidiyo da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakken.
Sunana Kabiru Abdullahi Zango.
To ana ta raɗe raɗin cewa kamar kuna tare ne da shi wato jarumi Adam A. Zango aka yi haɗari, daga ina ne zuwa ina kuma yaya abin ya faru?
Eh, gaskiya ne muna tare da shi, dan ni nake jan motar mu. Mun tashi daga garin Kaduna zuwa garin Kano.
To a daidai ina abin ya faru kuma kuku ne kuka shiga kuku ko aka shiga muwa?
A'a, su daidai zan ce a menene ne da yake sunan gurin ake faɗa, hankali na bai dai kafin ka ƙarasa cikin daga tsallan. To mota, akwai motar da ta fara yin accident. Wannan motar da ta yi accident ita ce take juya a gabana. Tana juya haka, tana juya, sai na kauce. Kauce wanda na yi na koma can hannun abin nan, shi ma wancan mai motar ta sake fusgan shi ya dawo kanmu, shi ya dake mu dan ba mu muka yi dukan mu. Eh.
To kamar ku nawa ne a cikin motar?
Mu uku ne.
Eh, dawa dawa kenan?
Da ni da shi da mun da sai kuma Oga Abdul.
To ana tawo da wasu hotuna, wasu su ce ya karye, wasu su ce bai ma san inda yake ba, yanayin raunukan da kuka samu?
Alhamdulillah, ko jiyan da aka yi dai kawai dai wanda suka ba da abin wanda suka zo suka ɗauke mu ne saboda su ne suka ce mun suma shine, amma daga nan lokacin da aka ɗibe mu ana samu a mota ma dukan mu muna sani har aka kai mu asibiti. Ciwo ne shi da ya taki gilas sai ya yanka shi a nan a abin nan shi kan shi shine, sai kafan shi da ya sami ciwo, ni ma a kafa ne da gwiwa shine kawai, amma bayan nan babu wani abu da ke damun kowa.
To yanzu ya yanayin lafiyar shi da lafiyar taku?
A lafiyarsa lafiya kalau wallahi, an duba shi komai lafiya kalau, kawai wannan ciwon da ya ji shine, ni ma haka wannan ciwon da ke jikin mu shine, amma lafiya kalau alhamdulillah. Shi Oga Abdul ma shine bai ji ciwo sosai ba.
To yanzu wani sako ne kake da shi musamman mutanenmu masu amfani da social media na yaɗa labarin da jita-jita da kuma tabbacin cewa shi jarumi Adam A. Zango yana na rayu?
Wallahi yana nan raye, kawai dai su jama'a shine su ƙara mai da hankali, saboda abu yanzu ne ya ƙara zama na social media, yanzu sai a faɗa maka abu, ko yanzu kana buɗewa ka ji ka shiga Facebook ka ji an faɗi magana daban, ka shiga TikTok ka ji an faɗi magana, kuma Instagram ka ji an faɗa daban. To idan kana da wani wanda ka tabbatar da shi, ka fara jin magana daga cikin shi, shin magana nan gaskiya ne, ya abin yake tukuna, amma kar ka kalla kawai ka ji an faɗa kawai ka ɗauki maganar ka ɗora, saboda yanzu kawai za a iya cewa ai Adam A. Zango kuma ya mutu, ni kuma da na ji kawai ni ma sai in je in ɗora sai in faɗa mana, shikenan magana sai daga tafiya haka, kai baka tabbatar ba kawai sai ka yanke. Wani ma ina ji jiya an zo ana faɗa ma an ce wai an ce ma kanshi ya fashi. Na ce to kaga dai irin wannan ba daidai ba ne, ka tabbatar da abu tukuna. Lafiyan shi kalau, ba abin da ya same shi, kan shi lafiya kalau, ya samu ya riki gilas ne ya tsage an kuma aiki, lafiyan shi kalau. In ka zo ka same shi yanzu a asibiti yana magana komai da komai, lafiya kalau babu.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin amin.
Masu sauraro, kamar da yadda kuka saurara kenan kai tsaye, kun jire daga bakin wato Kabiru, wanda aka fi sani da Kebi, kuma kazalika kani ne ga fitaccen jarumin wato Adam A. Zango. Kun dai ji irin bayanan da ya bayar kan cewa su uku ne kacal a cikin motan, wato da shi Adamu Zango da kuma shi Kabiru Zango sai kuma Oga Abdul. Amma sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji duka cikin motan Oga Abdul shine dai ba wani ciwo ya ji ba, sannan kuma Adamu ya ji ciwo a kafansa da kuma goshinsa sakamakon yadda gilasin mota ya yanke shi. A taƙaice dai Oga Abdul shine dai yake bayan motar, yayin da Adam A. Zango da kuma Kabiru suna nan a gaban mota suke, Kabiru yake tuƙi. Kuma kun dai yadda ya bayyana asalin abubuwan da suka faru a daidai lokacin da Allah ya kawo musu wannan ibtila'i na wannan hatsarin.
Sannan sai dai yanzu kuma kamar yadda Giro 24 TV ta ƙara binciko muku, ta tabbatar da cewa yanzu haka Oga Abdul Shikan ma ya riga da ya samu sauƙi. Haka zalika shi kuma Adamu Zango da kuma ƙaninsa wato Kabiru Zango, su ma dai suna nan suna ci gaba ne da samun lafiya. Domin kun dai ji kamar yadda muka sako muku wannan sautin muryar, wannan shine zai ƙara tabbatar muku da irin lafiya da suke samu da kuma bidiyoyin fitaccen jarumin wato Adam A. Zango, kamar yadda muka sako muku a wasu bidiyoyinmu na ƙasa kafin wannan. Kun dai ga yadda Adam A. Zango da kansa ma yake selfie, yake ɗaukan hoto. A taƙaice dai Allah ya takaita wannan hatsarin, domin duk waɗanda suka kalli motar da Adam A. Zangon ya hatsarin, kamar yadda muka ƙara sako muku sha cikin farkon wannan bidiyo, kun dai ga yadda motar ta yi kwatsa-kwatsa. Idan ba hukuncin Ubangiji ba, kun san zai wuya a rayu, amma kuma da yake komai Allah ne yake tsarawa, yadda ya so haka Allah yake tsara abinsa. Kun ga cikin hukuncin Ubangiji dai babu kariya, sai kawai ciwo da suka ji a goshi da kuma ƙafafu. Sannan shi kuma Oga Abdul kama ba wani rauni ba ne ya same shi. Wannan shi ke ƙara nuna kan cewa tabbas Allah shi yake tsara duk abin da ya so a duk lokacin da ya so, kuma a duk lokacin da yake so ya ga abu ya faru. Tabbas mutane da dama suna ci gaba ne da tofa albarkacin bakin su da kuma yin fatan alkhairi ga fitaccen jarumin kuma kazalika mawaƙi sannan producer a masana'antar shirya fina-finan Kannywood wato Adam A. Zango. Dan yadda dubban al'umma ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su da kuma yi masa addu'ar da Allah ya tashi kafaɗansa da kuma yi masa fatan alkhairi. Haka zalika mutane da dama sun fito suna bayyana irin kyawawan ɗabi'u da kuma halayyar fitaccen jarumin, wanda dama a rayuwa sai wani abun ya faru da kai tukunna za ka ga an zo ana bayyana irin halayyar taka, wanda koda ko Adam A. Zango a wannan hatsarin koda kuwa mutuwa yayi, to fa tabbas al'umma da dama za su ba da shaidarsa da kuma irin kyakkyawar ɗabi'unsa da kuma kyakkyawan halayyarsa. Domin ko a yanzu ma mutane da dama sun san waye Adam A. Zango, musamman ma idan muka yi waiwaye tun lokacin da wato jarumin ya fito ya wasu maganganu akan halin kunci da yake ciki, musamman ma irin yadda mutane suka sako shi a gaba a daidai lokacin da ake tunanin kamar yana auri saki baya iya riƙe mata, inda ya fito ya fara fasa wasu ƙwayaye, wanda a lokacin ma mutane da dama suka fito suka fara tausaya masa tare kuma da tofa albarkacin bakin su da kuma faɗan ɗabi'u tare da kyawawan halayyar wato fitaccen jarumin Adam A. Zango, wanda wannan shi ke ƙara tabbatar al'umma cewa tabbas Adamu Zango mutumin kirki ne, kuma kazalika yana ƙoƙarin kyautata alaƙarsa da kuma kyautata mu'amalarsa da mutanensa da yaransa da kuma iyayen gidansa da kuma mutanen da ake kewaye da su. Tabbas Adam A. Zango ya kasance jarumi a masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wanda za mu ce tabbas yana iya bakin ƙoƙarinsa domin kawo ci gaba da kuma taimakawa dubbannin al'umma, musamman ma waɗanda suke bibiye da shi a masana'antar shirya fina-finai, da kuma yadda yake tsayawa tsayin daka domin ganin ya taimakawa ƙananan jarumai masu tasowa domin su kafi da kafansa. Duk da dai wasu suna masa butulci, kuma kazalika wasu suna masa hassada a cikin masana'antar shirya fina-finan, amma jarumin yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin ya tseratar da mutuncinsa da kuma ganin ya ƙarfafa gwiwan masu tasowa, wanda hakan ne yasa jarumin ke ci gaba da samun kulawa. Sai dai kuma wasu rahotanni da suke ƙara fitowa akan cewa a daidai lokacin da wannan hatsarin ya afku, jarumi Adam A. Zango an sace masa waya, sannan kuma an ɗauke masa kuɗi kimanin naira 400,000, kamar yadda Jifir ya fito a wani faifan bidiyo yake sakewa. Sannan kuma rahotanni sun ƙara fitowa akan cewa wato Sarki Ali Nuhu shine dai ya bayyana akan cewa ya ɗauki duk nauyin ɗawainiyar Adam A. Zango akan gadon asibiti, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas alaƙa mai ƙarfi ta sake kulluwa tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma wato Sarki Ali Nuhu na Kannywood. Muna fatan Allah ya ci gaba da haɗa kawunan su, Allah ya tashi kafaɗin Adam A. Zango da Kabiru Zango da sauran waɗanda ba su da lafiya na gida da kuma na asibiti. Sannan muna roƙon Allah da ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da ƙara haɗa kawunan 'yan Kannywood su daina yi wa junansu hassada a tsakaninsu.